Wato shi musulmi ya kauce ma tunanin da za a kawo mishi babu dalili ba ilimi a ciki, a ɗora shi a kai yana karɓa. Ka zama wayayye, ka zama ka san me kake yi. Duk abin da za a baka a tunanance, duk abin da za a baka a tunanance ya zam ka gano akwai ilimi a cikinsa. Kar kawai a ce tunanin wani ne ya zo ya ɗora ku a kai. Jama'a mun fahimta? Kuma ka ɗauka wannan ɗin shine wayewa. Wataƙil kuma ka samu abin da aka ɗora ka akan shi ba haka ma yake yi ba, ya ɗora ka ne kawai akan tunanin domin ya bautar da kai. Jama'a mun fahimta? Shi musulmi yana zama a waye. Allah ya ce wa absirhum fa sawfa yubsirun. Ka wayar musu da kai da sannu da su waye. Shi yasa yanzu ai gashi an gaya mana Yahudawa. To ka duba Alƙur'ani, idan aka samu tangarɗa, misali Annabi Nuhu da ɗansa, Allah sai kawo ya baka labari. Annabi Nuhu da matarsa, Annabi Lut da matarsa, sai a zo a baka labari. Annabi Ibrahim da babansa, sai a zo a baka labari. Wato ku lura, ba abin ya taƙaita akan Yahudu ba ne kawai. Duk wani abu da zaka ɗauki darasi a wayar ma da kai, ko a gidanku abin ya faru, Allah sai tsinkayar da kai. Sai a nuna maka abu kaza ga yadda yake. Duk wannan shine dalilin da yasa aka yi ta ba mu kissoshin al'ummomin da suka shuɗe. Wani kissan shekaru ne dubbai, idan ba darasin da zaka ɗauka a cikin, mai amfanin a gaya maka? Babu. Amma duk lokacin da kaga an zo an isar maka da saƙon, to akwai abin da ake so a tsinkayar da kai shi. To jama'a, in kana da wannan, don me zaka bar wani haka kawai zo yana canza ma tunaninka? A nuna maka hulan da kake sawa hula ce ta ƙauyanci, ga ta wayewa. A nuna maka rigan da kake sawa riga ce ta ƙauyanci, ga ta wayewa. A nuna maka abincin da kake ci, har fa abinci, in ba irin abincinsu kake ci ba, ma'ana in ba irin yanayin cin abincinsu kake ci ba, kun fahimta? Shi ma ƙauyanci ne. Inda za ka kawo abincin ka sa hannu, shi ma ƙauyanci ne. Dole ka riƙe cokali ɗaya a hagu, ɗaya a dama. Kuma in an yanka da dama da hagun za a ɗauka a sa a baki. To in sun ga kana haka ka waye. Inda za a kawo abincin kai ka sa hannu a cikin naka, ƙauyanci ne. To kai kuma sai ka ɗauka ƙauyanci ne, shikenan ka tafi da shi a ƙauyanci ne, ba tare da akwai ilimi a cikinsa ba. In an ce zai cutar ne ko akwai ƙauyanci a ciki, sai amma bayani, gamsasshen bayani wadda za a fito da ilimin abin da ake gaya maka a cikinsa. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne, haka ne. Saboda haka musulmi haka yake rayuwa, haka sabon Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka rayu. Tun ana musu duniya tana musu kallon ba wayayyu ba ne, sai suka fahimci fa shara kawai suke yi wa duniya. Duk inda suka isa sai sun yi mamaya. Waɗanda suke ganin sun wayan sai a wayar musu da kai. To daga nan sai aka fahimci hanyar da za a bi shine a kange addinin, a bi wata hanya da za a toshe musulmai ga barin addininsu. Duk ta wannan aka zo da irin waɗannan hanyoyi. Ba addini ba, ko rayuwarka, noman rayuwa wannan da kake, kar ka yadda ka sa wasa a cikinta, kar ka yadda ka sa wasa a cikinta. Makiya suna nan suna shirye, suna farautan kwakwalen mutane domin canza musu tunani. To duk waɗannan labarai da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu, ya ba mu ne akan abin da ya faru a jahiliya, irin hukunce-hukunce da suka yi na zalunci, irin hukunce-hukunce da suka yi babu gaira babu dalili. Allah ya warware hukuncin, ya soke, ya nuna mana cewa ba ilimi, ma'ana ba abu mai amfani a cikin hukuncin. Kawai son zuciya ne aka gina, aka ɗora mutane a kansa, aka yi ta tafiya da su don a batar da su. To ashe abin ba ya tsaya a can ba ne, har yau har gobe in Allah ya ja kwananka, duk abin da aka zo da shi ka tsaya ka yi nazari a kansa, ka tsaya ka yi nazari a kansa. Allah ya ce fa in kazzabuka, idan sun karyata ka, Faƙul, ka ce musu, rabbukum zu rahmatin wasi'a, Ubangijinku mai rahama ne yalwatatta, rahamansa ta yalwaci komai. Wasi'ita kulla shay'in rahmatan wa ilma, rahamarka Allah ta yalwaci komai, iliminka ya yalwaci komai. In kun ki, to ƙinkun, in kun ƙaryata, ƙaryatawankun ai ba zai hana rahamar Allah ta shafi wadda suka gaskata ba. Duk yadda mutum ya so ya tare wani abu, ya tare rahamar Allah ne gabarinka? Ba zai yiwu ba. Allah ya ce fa in kazzabuka, to idan sun karyata ka, fa ka ce musu, rabbukum, Ubangijinku, zu rahmatin wasi'a, ma'abucin rahama ce yalwatatta, wala yuraddu ba'suhu anil qaumil mujrimin, ba wadda ya isa ya maida azabarsa akan mutane mujrimai masu laifi. In dai har kun karyata, to ku sani ba kuma wadda ya isa in Allah zai azabtar da ku ya maida azabar ya ce ba za ta haura kanku ba, babu wadda ya isa. Jama'a mun fahimta? So ya zam abubuwan da muke karantawa cikin Alkur'ani da sunna wato suna zama mana darussa. Kar ka zam wato kawai labari kake ji kamar yadda kake jin labarai da ake a rediyo ko a TV. Wato ya zam abubuwan da ake kissanta maka, laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Allah ya ce cikin kissoshin da muke kissanta muku a cikin Alkur'ani akwai darussa, izna, ababen ɗaukan wa'azi li ulil albab. Allah ce ga masu hankali. Saboda haka musulmi ya lura meye wayewa, ya lura meye tunani, tunanin da aka zo da shi don a mamaye shi, meye tunani, tunanin da aka zo da shi don a ɗora shi akan wani abun da ba nashi ba, wadda sai dai ya cutu da abin ba ya amfanu da shi ba. Menene aka zo da shi na ilimi wadda zai amfana? Jama'a mun fahimta? Makaranta ce aka buɗe. Duk ɗalibin da zai shiga makarantar ya sa gajeren wando, ya aski gemu. Me alakan a koya mai karatu da gajeren wando? To ka gane gajeren wandon wata tarbiyya ake so a baka. Sai ka aske gemun ka gane wata tarbiyya ake so a baka. Amma ta nesa ko ta kusa ba alakan aske gemu da aiki, ba alakan gemu da karatu. Yarinya ba za ta shiga makarantar ba sai ta saka skirt, ta cire hijabi. Me alakar karatu da hijabi ko skirt? Babu. To wannan cire hijabin ka gano wata tarbiyya ake so a ba ma 'ya'yanka. Ba maganan karatu ba ne. In maganan karatu ne, wacce ta shiga da hijabi da wacce ta shiga da skirt, sai mai skirt din tafi ganewa akan mai hijabi? Jama'a mun fahimta? To sai ka gane a matsayinka wannan doka da aka sa me amfaninta. To sai ka gane 'ya'yanka ake so a mamaya. Wani tunani ake so a ba ma 'ya'yanka, ba irin tunanin addininka ba, ba irin tunani na al'adarka na iyayenka da kakanninka ba. Jama'a mun fahimta? To dole musulmi ya zama yana rayuwa bisa basira. Duk abin da aka zo da shi, kar kawai duk abin da aka kawo maka karɓa ka fara amfani da shi. Ka tsaya ka yi nazari, me ribar da take ciki, me faɗuwan da yake ciki. Allah ya sa mu dace. To jama'a sai mu kwana anan, sai kuma wani satin Allah ya kai mu sai mu dora. Fa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.